Rahotanni na nuni da cewa jami'an shige da fice na Najeriya sun cafke shahararren ɗan daudun nan da aka fi sani da Bobrisky. An dai cafke ɗan daudun ne yana ƙoƙarin ficewa daga Najeriya ana tsaka da bincikensa kan wasu laifuka da ake zarginsa da yi. Wata majiya mai tushe ta tabbatarwa da majiyarmu cewa an cafke Bobrisky ne a tsakanin iyakokin tarayyar Najeriya da ƙasar Benin. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rahotanni na nuni da cewa an cafke shahararren ɗan daudun nan Idris Okuneye da aka fi sani da Bobrisky. An rawaito cewa Idris Okuneye ya shiga hannun jami'an shige da fice na Najeriya ne yayin da yake ƙoƙarin ƙetarewa iyakar ƙasar nan. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa ana zargin ɗan daudun ne yana neman guduwa domin kaucewa binciken da ake yi wa Bobrisky. Tun bayan fitar Bobrisky daga kurkuku da aka fara cece-kuce akan ko ya yi zaman gidan yarin kamar sauran fursunoni da aka ɗaure. Hakan kuma ya zo ne saboda wasu bayanai da aka samu na zargin cewa shahararren ɗan daudin ya bayar da cin hanci ga jami'an na gidan yari. A dalilin hakan ne Majalisar Wakilai ta kafa kwamitin bincike domin tabbatar da gaskiyar abin da ya faru da Bobrisky a gidan yari. Jaridar Leadership ta rawaito cewa ana tsaka da bincike a kan Bobrisky ne ya yi yunƙurin tserewa daga Najeriya. Sai dai kafin ficewarsa a iyakan Najeriya da Benin aka kama shi a yankin Seme a safiyar Litinin, kamar yadda rahotanni suka nuna. A yanzu haka dai kallo ya koma kan jami'an shige da fice na Najeriya domin ganin bayani ko hukuncin da za su yi a kan lamarin.